Innaka Hamidun Majid. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda nasa ne abin da ke cikin sammai, nasa ne abin da ke cikin ƙasai. Shine abin godewa a farko, shine abin godewa a ƙarshe, shine mai hikima kuma shine mai ba da labari akan komai. Ina gode wa Ubangiji na, ina dogaro gare shi, shine rayayye wanda baya mutuwa. Duk wanda ya dogara gare shi ya dogara ga rukuni babba wanda baya kaucewa. Ina yi wa Allah tasbihi, wanda Allah shi tabaraka wa ta'ala shine fi kowa sanin wato zunubai na bayansa, kuma yana kallon abin da ake yi na biyayya gare shi ko saba masa, da zalunci da adalci da ake a bayan ƙasa, Allah yana kallo. Godiya ta tabbata a gare shi, ya yi mana ni'ima da addinin musulunci, wanda shine mafi cikar addinai gaba ɗaya. Shine addinin da ya tsayu ya kafu akan bauta da gyara mu'amala, kuma shine addinin da ya fi kulawa da bukatun ɗan adam da ya dace da shi na duniya da addini a ɗaiɗaiku ko a jama'a a cikin kowane hali. Addini ne da ya dace da kowane zamani, addini ne da ya dace da kowane lokaci. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta sai Allah shi shi kadai, bai da abokin tarayya, shi kadai shine fatir. In an ce fatir, mahalicci, khaliq, wanda ya kirkiri halittan sammai da ƙasai gaba ɗaya. Tabaraka wa ta'ala, shaidar da nake fatan nake tsammani mana mu samu kuɓuta daga wuta, mu samu kuɓuta daga azabarsa, kuma muna tsammanin rabauta a gidan ni'ima, shine gidan aljanna. Mu samu abincin aljanna mai daɗi da yafi kowanne daɗi, mu sha ruwan aljanna da yafi kowanne ruwa daɗin sha. Ina shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzo ne, shine yafi kowa iya nasiha a wajen wa'azi, shine yafi kowa hikima cikin duk abin da ya nufaci al'umma da shi, mai shiryarwa zuwa ga shiriya, mai shiryarwa zuwa ga matsayi babba. Allah ya turo shi tausayi, jin ƙai ga halitta gaba ɗaya, mai shaida, mai bushara, mai gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, fitila mai hasken gaske, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da shi da sahabbansa da iyalan gidansa masu hasken damammaki, masu hasken guraben alwala ranar tashin alkiyama. Ba su kaɗai ba, wannan addu'a ta haɗa da duk wanda ya shirya da shiryarsu, ya kuma yi da'awa da irin da'awarsu, ya yi sunna da irin sunnar da manzon Allah ya koya musu sallallahu alaihi wasallama, duk lokacin da zamani ya je ya dawo, da duk lokacin da wato lokaci ya kai ya komo. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon tsira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka akwai yan uwana, addinin musulunci addini ne da ya zo da girmama ɗan adam, tausayi ga ɗan adam. Addini ne da ya zo don ya tsara wa mutane rayuwarsu. Musulunci shine addinin da ya tsara wa ɗan adam yaya zai rayu, ba ba Yahude ba, ba kafiri ba, ba wani addinin kafirci ba. Addinin musulunci shine addini ɗaya da ya zo da cikakken tsarin da ɗan adam ya kamata ya rayu da shi da ɗan uwansa, wanda suke addini ɗaya da wanda suke addini daban-daban. Shine addinin da ya tsara mana ya za mu rayu da dukiyar da muka samu, ya za mu rayu cikin talauci, ya za mu gina ranmu. Shine addinin da ya gina ɗan adam akan tushe na gyara. Shine addinin da ya gina ɗan adam akan foundation ko tushe kafaffe mai ƙarfi.
Shine addinin da yayi bayani tsakanin ɗan adam da mahaliccinsa, kowa da hakkinsa tsakani. Allah yana da hakki akan bawa, bawa yana da hakki akan Allah. Kuma shine addinin da yayi bayani akan alaƙa tsakanin ɗan adam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ya kamata a yi masa, me bai kamata a yi masa ba. Shine addinin da ya mana ni'ima da duniya, ya ba mu duniya mu ci mu sha mu rayu mu zauna mu yi mu'amala mu amfana da halal, ya kuma tsoratar da mu akan kusantan haram a cikin duniya. Bai bar mu ba haka. Shine addinin da ya tsara mana rayuwarmu da ta lahira tun kafin mu je. An tanadan mana gidajen da za mu zauna a ciki, kuma an gaya mana wace irin rayuwa za mu yi, duk an gaya mana. Da haka ya kamata musulmi mu tsaya akan abin da Allah ya wajabta mana na soyayya a tsakaninmu. ‘Yan uwana musulmi, mu so junanmu, mu taimaki junanmu, mu haɗu akan duk abin da zai amfane mu don mu zamanto cikin masu rabauta. Ya ku masoyana a hanyar Allah, nasihata ta farko a cikin wannan huɗuban a gare ku shine ku haɗa kawukanku, kada ku rabu. Duk inda ɗan adam yake so ya ci nasara, mai gaskiya ko mara gaskiya, in ya haɗa kai to yana samun nasara. Ku haɗa kanku, kar ku rabu, ku yi taimakekeniya wa junanku. Wannan ya taimaki wannan, wannan ya agaza wannan, maƙoci ya taimaki maƙocinsa, mai rauni mai ƙarfi ya taimake shi, mai mulki ya ji tausayin na ƙasa. Wanda yake ƙasa mu ɗaga shi, wanda ya kasa tashi mu ja shi sama, wanda ya tsaya a baya mu matso da shi mu taho da shi. Ko muna da dangantaka da shi ko ba mu da dangantaka da shi, wallahi wannan kalma da nake gaya muku ita ce hanyar tsiran. In mun batta kuma wallahi za mu wahala a rayuwarmu. Taimako, agaji, taimako yana da daɗi, taimako yana ƙulla zumunci, taimakawa juna yakan sa a haɗu a zauna lafiya, a ƙaunaci juna. ‘Yan uwana musulmi, ku haɗa kanku, kar ku watse, ku baje, ku zama kamar tsuntsaye da suka tashi suka watse, kar ku yaka. Kar ku zama kamar fari, fa fa wancan ya tafi. Ko kun fita nema ku dawo, akwai inda zai haɗa ku. Ku zama a cikin dukkan al'amuranku masu ikhlasi ne. Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah, ita ce alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna. Kada fa ku rarraba. Ku tuna ni'imar Allah akan ku. A da fa iyayenku da kakanni a tarihi makiya ne da junansu, suna kakkashe juna, suna yaƙi. Allah ya haɗa zukatanku, kuka wayi gari ikhwanan, da ni'imar Allah kuka zama ƴan uwa. Wannan ƴan uwantaka yau shi ake nema. Yau wane ne ɗan uwanka? Waye ya yadda zai taimake ka? Waye ya yadda wannan addini ya haɗa ku? Waye ya yadda zai kori shaidan a tsakaninku? Saboda tuna wannan wa kunu ibadallahi ikhwana. Ina wannan ƴan uwantaka take yau? Idan masifa ta same ka yau, wallahi zaka gane baka da ƴan uwa. Idan bala'i ya sauka gare ka yau, zaka fahimci cewa lalle kam ka samu matsala, baka da dangi, baka da ƴan uwa. Ba a maganan wanda jini ya haɗa ku. Jini ya haɗa ku, jini ne ya haɗa ku, ɗan uwanka ne, jini ne ya haɗa ku. Wallahi in ka shiga masifa, mutane sai dai su koma gefe suna kallon ka. Talauci ne, ciwo ne ya kama ka, karayar arziki ne, damuwa ne, bala'i ka faɗa, kunci ka faɗa. Wallahi mutane yau sai dai kaɗan a cikin su zuba maka ido za ya ƙyale ka. An daina yan uwantaka sai kaɗan daga cikinmu. Addini bai zo da wannan ba. Addini ya zo da taimakon juna, da tunawa da cewa ni ɗan uwanka ne ko yaya. Ka duba irin halittar mu, duba ido na biyu, idan ka biyu, kalli bakina, kalli bakinka, duba kafata, duba kafarka, duba yadda Allah ya haɗa mu, duba muna rayuwa a ƙasa ɗaya, a gari ɗaya, a lokaci guda. Yaya bala'i zai same ni kai murna? Yaya za ka taimaka wajen jefa ni cikin bakin ciki da bacin rai da damuwa kana ɗan uwana? Yaya zan manta da ɗan uwana musulmi yana cikin bala'i, yana cikin masifa? Ku tuna da ni'imar Allah.
Da kuna gaba, Allah ya haɗa ku ta dalilin musulunci. Kuna dab, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Qur'ani ya ce da sahabbai, da ku kuna gabar wuta ne, Allah ya kuɓutar da ku, ya tsamo ku. Kamar haka Allah ke bayyana muku ayoyin shi don ku shirya. Yan uwana, da haɗin kai ɗin nan shine kalmar mu, zancen mu zai zama ɗaya, kuma ra'ayin mu zai haɗu, kuma mu yadda da amfanin juna. Wallahi 'yan Najeriya, wallahi 'yan Arewa, da ku nake wannan maganar, idan ba ku haɗa kanku ba, musulmi, a khusu bi zikri ikhwani muslimin, ina keɓance ambato da 'yan uwana musulmi, wallahi idan ba ku haɗa kanku ba, masifar da take tunkarar mu wallahi za ta cinye mu gaba ɗaya, za ta cinye mu, za ta cinye dukiyarmu, za ta cinye mana zuri'a. Ga ƙasashe da yawa a kusa da mu muna kallo, ko awa ɗaya ba za mu yi ba a tafiyar jirgi ko sama da haka za mu iso, suna cikin bala'i da wayo Allah an shiga uku. Amma har yanzu ɗan Najeriya, har yanzu ɗan Arewa bai farga ba. Ga abubuwa ana ta yi kuna kallo. 'Yan siyasar mu abun tausayi, sun manta su haɗa kansu taimaki al'ummarsu. Kuna ganin bambanci da ake nunawa, kuna ganin zalunci da ake gayyatowa, kuna ganin mugun nufi da ake ƙulla mana, shirin a talautar da mu, shirin a mai da mu mabarata almajirai, a gayyato mana fada da ba mu shirya masa ba, a tanadi 'yan ta'adda da abokanan gaba a cikin ƙauyukanmu da garurukanmu, a hana mu noma, a kashe hanyoyin kasuwancinmu, a datse hanyoyinmu da 'yan fashi da makami, a hana mu nutsuwa hatta cikin ɗakunan matan da muke kwanciya, a sa mana tsoro, a sa mana firgici, a yi ta ƙirƙiro mana bala'ai. Har yanzu wai bacci suke yi, wai ba su gane me ake nufi ba, wai ba su gane shirin da ake yi ba. Wallahi ku haɗa kanku, ku yi haƙuri da juna, ko da kun samu bambancin siyasa, ko da kun samu bambancin ra'ayi. Najeriya tana cike da alkhairi, akwai ta da albarkatu, amma wallahi idan ba mu bi wannan nasihar ba, ina jiya mana tsoron abin da ke tunkaran mu. Labarin ba shi da daɗi, maganganun ba masu kyau ba ne, kuma gashi nan muna gani muna ɗanɗana kuɗar mu. A cikin ƙasar mu ba mu da nutsuwa, a cikin ƙasar mu ba mu da kwanciyar hankali, a cikin ƙasar mu ba mu da asibiti mai kyau, a cikin ƙasar mu ba mu da lafiyayyen ruwan sha, a cikin ƙasar mu ba mu isa mu sakata mu wala ba, a cikin ƙasar mu ba mu da yanci. In mun yi kuka shugabanninmu ba sa ji, mu yi kuka mu faɗa mu faɗa mu faɗa ba za su ji ba, su ɗora mana abin da ba za mu iya ba, su zalunce mu. In mun yi kuka su dake mu, su hana mu kuka. Muna nan kuma mun watse muna faɗa da junanmu, mun ƙi mu haɗa kai mu nemar wa kanmu mafita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai wajibi akan mu a yau, kamar yadda muke al'umma guda ɗaya, ya kamata mu tafi akan manufa guda ɗaya. Yaya za mu gyara wannan al'umma? Mu dai a matsayinmu na musulmi mu fara kulawa da addini, sannan kuma akwai tarayya da za mu yi gaba ɗaya har da wadda ba musulmi ba. Yaya za mu gyara ita duniyar tamu? Ina ce sai mun gyara duniyar ce mu samu yadda za mu ci, sannan kuma mu samu yadda za mu bauta Allah a ciki. Ku gyara duniyar ku, ku gyara lahirar ku, ku gyara addinin ku da irin abin da za ku iya. Kuma haka ba za ta taɓa yiwuwa ba wallahi sai kalmar ku ta zama ɗaya. Ku haƙura da jayayya a tsakaninku, ku haƙura da musu a tsakaninku, ku haƙura da munafurci a tsakaninku. Ku tuna da 'yan uwanku da ake kashewa, ku tuna da garurukanku da ake bunka musu wuta, ku tuna da hakkokinku da ake dannewa, ku tuna da 'yan uwanku ma'aikata da ake korarsu a dole, ku tuna da 'yan uwanku da ake musu nuna bambanci, da ake ƙin ɗaukan su aiki, ku tuna da 'yan uwanku da aka mai da su baya, ku tuna yadda ake ƙoƙarin ciyar da ku baya. Ku duba yadda abun yake a fili bai ɓoye ba, amma har yanzu ba mu farka ba. Ana tattaɓa ka, tashi tashi tashi, ga bala'i ya zo maka, amma ka ƙi ka tashi, ka ƙi ka farka. Lallai idan kalmar mu ta watse, idan al'amuran mu suka baje, fushi ya shiga tsakaninmu, to wannan Shine abin da abokin gaba yake so. Lallai za mu shiga cikin tashin hankali, za mu shiga cikin damuwa. Halin da Najeriya take ciki da halin da Arewa take ciki, abin bai da daɗi. Ga ƙasar noma Allah ya ba mu malam. Na rantse muku da Allah ɗaya akan wannan mambari na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wallahi muna da ƙasar da za mu iya ciyar da kanmu, mu ciyar da Afirka gaba ɗaya. Iya Arewa kawai. Wallahi Allah ya ba mu ruwa da za mu iya yin noma na rani da na damuna, mu kori talauci. Amma ku duba yadda aka hana mu noma a gonakinmu, ku duba yadda kogunanmu suke ta ambaliya a banza, suna kashe mu a banza. Ga abin amfanuwa babu amfani, ga zaman banza da aka shuka a cikinmu, ga rashin manufa a cikinmu, ga al'ummarmu wadda ba ta san me take yi ba. An gadar mana da yunwa alhali muna da ƙasar noma. An gadar mana da yunwa alhali muna da ruwa. Allah bai ɗauki ruwa a Arewa ba, Allah bai ɗauki ruwa a Najeriya ba, ba fari muke yi ba, amma muna cikin yunwa. Kowa hannunsa yana miƙe yana neman abincin da zai ci. Ba mu da manufa. A gidan musulmi na Arewa za ka tarar da samari 5, 6, 7, 8, ga baki ɗayansu ba su da aikin yi, ba su da zuciyar da za su fita su je su nemo. Idan ka je kudu za ka tarar da ɗan ƙaramin yaro yana ba da gudumowa a gidansu na abinci, yana ba da gudumowa wajen biyan kuɗin makaranta. Ɗan ƙaramin yaron da bai balaga ba, ba wanda yake kwanciya a cikinsu. Wallahi fita suke yi. Ku je Lagos, ku je Ibadan, ku je Enugu, ku je, ku je, ku je, ku je, ku je duk garurukan nan na kudu, ku je ku ga yadda suke yi. Family ɗinsu in suka tashi, yaro yana tashi za a koya mai sana'a, yana boko yana sana'a, kuma za a ɗora masa nauyi a ce wani kai za ka rinka biyan kuɗin makarantar ƙannanka guda biyu. Mu ko yau a gida ɗaya za ka tarar da saurayi guda 8, saurayi guda 9, ba su da aiki sai tara gashi, sai taka wando, sai zama a bakin titi. An yi sa'a an je an yi digirin an dawo, babu. Mutum ya yi masta digiri bai da aikin da zai yi, kuma bai da sana'a, kuma bayi da niyyar ya je ya nemo sana'ar da zai iya riƙe kansa. Kana tsammanin za ka fita daga ƙaskanci, za ka fita daga tozarta, za ka fita daga wulaƙanta, ba ka nemi sana'ar da za ka riƙe kanka ba. A duniyar ma mun yi baya, ba mu da wayewa, mu ne 'yan tumasanci, mu ne 'yan bambadanci, mu ne ake amfani da mu idan an zo siyasa. Yanzu ga mu a zube a banza, ba ma aikata komai, ba ma iya yin komai, sai lokacin siyasa ta zo a ɗebe mu, a samu a hais, a samu a kori kura, a samu a kanta, a ba mu makami, a ba mu ƙwaya, a ce mu je mu yi ƙone-ƙone, mu je mu yi kashe-kashe. Ana yin abu a bakin titi sai ka ga yaro dubu, saboda kowa yana zaune ba abin da yake yi, ba kasuwa, ba sana'a a cikin unguwanni. Ku je ku ga yadda suka ci gaba cikin unguwannin su, duk shaguna ne, wurin sana'a ne, ba zaman banza. Na rantse muku da Allah samarin Arewa, na rantse muku da Allah matasan Arewa, idan kuna son ku ci gaba, billahi azimu kuna so ku fita daga kaskancin da ake so a jefa ku, sai kun mai da hankali akan noma da sana'a da kiwo da amfani. Yau ku duba abin da aka gadar mana da abin da muka tashi muka tarar da shi. A gida ɗaya zaka ga mace tana kiwon kaji, wata na kiwon awaki, wata na kiwon tumaki, mai gida yana da ɗan kangonsa yana kiwon shanu, yana ɗauka ya je ya sayar. Yaro ƙarami yana da 'yar gonar da yake zuwa, a'a wani yana zuwa kasuwar ƙauye yana kaza. Yanzu duk babu. Uwar gida tana jiran mai gida ya bata, yaro saurayi balagagge yana jiran Alhaji ya bashi, ɗan firamare yana jiran Alhaji ya bashi, ɗan nazari yana jiran Alhaji ya bashi. Alhaji kuma ya gaji, jari ya yi ƙasa, ga hawan jini, ga ciwon suga, ga rashin ciniki a kasuwa, ga jari ya karye, ga nauyin iyali. Shikenan bugun zuciya sai dame sai faɗi ya mutu. Shine sai kaga ƴaƴanmu suna yawo a titi suna bara saboda ba mu musu tanadi ba. A rayuwar neman abin da za mu ci ba mu yi tanadi ba, ballantana kuma abin da za mu rayu a cikin addini. Wallahi mu farka ya ummatal islam, ya ku al'ummar musulmi. Daga cikin abubuwa da ya kamata mu kula da su na babin yan uwantaka a yau, akwai yan uwanmu da suke cikin hali na wayo Allah ne ya suna shiga uku, shine yan uwanmu Falastinawa. Kar ku manta wannan bigire na Falastinu wurinmu ne, namu ne mu musulmi. Musulmin da suke Gaza, wanda suke yaƙi, suna yaƙi ne a garinsu. Kamar ɗan Kano ne yana yaƙi akan a bar masa Kanonsa, kamar ɗan Jigawa ne yana yaƙi an ce sai ya bar Jigawa, kamar ɗan Lagos ne yana yaƙi an ce sai ya bar Lagos, kamar ɗan Gadon Ƙaya ne a zo a kore ka haka kawai, a ce ka tashi ka bar wa wasu maƙiya Su zo su yi kaka gida, su ɗebe dukiyarku, su ɗebe arzikinku, wai a kore ku a maida ku wasu wurare. Yau shine abin da aka yi ƙoƙari a jefa waɗannan 'yan uwanmu musulmi suna zaune, saboda ƙasarsu ƙasa ce mai tarihi, ƙasarsu ƙasa ce mai albarka, ƙasarsu ƙasa ce mai amfani, ruhi ce a duniya wannan guri. Amma yau a fili shugaban ƙasar America Trump ya fito ya yi bayani, ya ce idan Falastinawa idan ba su mai da ribatattun yaƙin Isra'ila ba, idan ba su yi kaza ba, sai ya kunna wutar yaƙi a wurin, sai ya mai da wurin wuta. Ya ce duk su tashi su bar ƙasar gaba ɗaya, su koma Misra, su koma Urdun, su bar ƙasar gaba ɗaya, su bar wa Isra'ila. Yaƙin da aka ɗebi shekaru barkate ana yin sa don suna kare mutuncin ƙasarsu da addininsu, saboda suna sallah. Masjidul Aqsa namu ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Wai wannan guri yau ake so a kore musulmi a wurin nan gaba ɗaya, a dawo da Yahudawa su zo su zauna, su kuma su tafi 'yan gudun hijira, a baza su, a watsa su. Isra'ila ta samu mamayewa, ta samu daman da za ta yi ta jefa bama-bamai a ƙasar Misra, ta samu daman da za su yi ta jefa bama-bamai a Urdun. Duk ƙasashen musulmin da suke kewaye da su suna cikin barazana matuƙar aka ƙwace Gaza aka ba wa Isra'ila. Wallahi tallahi suna cikin tashin hankali, suna cikin bala'i, suna cikin damuwa. Kamar kai ne fa yau ana garin, kana garinka a ce ka tattara kayanka ka fita. Yanzu sai mu manta da su. Wanda yake wannan nufi, Ubangiji Allah ya wargaza sha'aninsa, kada Allah ya biya masa bukatarsa. Ya Allah, yanda ya taro wannan yaƙi, Allah ka sa ƙarshen rayuwarsa kenan, ƙarshen mulkinsa kenan. Abin da ya same ku har yanzu bai zama izina gare ku ba. Kalma ɗaya fa suka yi, suka ce za su mai da wannan guri sai ya zama wuta gaba ɗaya. Allah ya jarabe su da gobara ta cinye duk abubuwan da suka mallaka, gurare masu tsada, wanda dalilin wannan da yawa Yahudawa suka musulunta. Amma da ke arne arne ne, bai faɗa kuwa, bai da hankali. Wai yau za su yaƙi, gobe Asabar za su fara yaƙi. Idan ba a ɗebe Falasɗinawa aka kwashe su gaba ɗaya ko aka ba da raha'in aka mai da su bayin Allah suna ƙasarsu, suna zaune, suna sallah, suna ibada, an kore su. To wannan daman shine yaƙin da Yahudawa suke wa musulunci da musulmai shekaru aro aro. Malam, Isra'ila ta ragargaza gurin nan gaba ɗaya, kuma Allah ya ɗora musu masifa. ‘Yan kaɗan ne su amma suka gagare su. Ku duba shekara suke suna ɓarin wuta da Amerika da Faransa da Japan da suka ta turo jiragen ruwa na yaƙi da na menene, amma har yanzu waɗannan bayan Allah suna cikin ramuka suna rayuwa. Dole sai da suka samu dama Allah Ubangiji ya taimake su. Duka duka Gazzan nan fa da kaɗan tafi gadon ƙaya in tafi gadon ƙaya. Ku duba izzatul Islam, amma yau ana cewa sai an kore su, an yaƙi da su. To za ku yi ta jin labarin yaƙi da faɗa da ake ta. Ya Ubangiji, kar ka bar waɗannan bayan Allah su zalunci musulmi. Ubangiji Allah ka maida musu kaidin su kansu. Matsala ta biyu a cikin wannan huɗuba shine matsala ta amana ta malaman makaranta. Ya ku ƴan uwa malaman makaranta masu karantarwa, tun daga playgroup har zuwa jami'a, har professor, har emeritus, uban karatu, waɗanda suke tsayawa suna karantar da ɗalibai a makarantunmu, ku sani cewa lallai karantarwa amana ce da Allah Ubangiji ya ɗora muku a cikin dukkan nau'in abin da kuke koyarwa, ko addini ko ilimin zamani. Na farko, ku ɗauki ɗalibanku da hankali, ku koya musu abin da ƙwaƙwalwarsu za ta iya ɗauka, shine amanar ilimi. Ka a koya wa ɗalibi abin da ƙwaƙwalwarsa ba za ta iya riƙewa ba, kuma kar a jefa shi cikin rikici, kuma kada a ruɗa shi. Bayan wannan, kuna karantar da su ilimi na zamani, ku sauƙaƙa musu ilimin yadda za su fahimta don mu ci gaba. Malaman jami'a, malaman makaranta, don Allah ku zama masu kishi, ku koya wa ɗalibanku karatun nan su gane shi don mu samu tafiya. Muna baya ne. An ci gaba a duniya, an yi ilimi, an waye, amma malami yana bakin cikin ya koya wa ɗalibi ya gane abu, duk ya sa masa tsoro, ya firgitar da shi, yara su yi ta faɗuwa a jarabawa.
Karatu mai tsada da yake da alaƙa da rayuwar ɗan adam da ci gaban ɗan adam, ba za a yi masa shi yadda zai gane ba. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Kisa wasu ƙasashe da yawa karatuttukan nan masu muhimmanci duk da yarensu suke yi, irin injiniyanci, irin likitanci, irin kaza. Yanzu in ka je Japan, da yaren Japan ake yi. In ka je Saudiya, likitancin nan duk likitan da zai likitanci da Larabci ake. In ka je Masar, su ne manya-manyan likitoci a duniya, da Larabci ake koya musu, da yaren da uwarsu ta haife su. In ka je China yau, in za ka yi karatu a China, in za ka yi likitanci ko injiniyanci a China ko waye a China, sai sun koya maka yaren ƙasarsu. Mu kuma kun kashe namu yaren, kun kori yaran, an kashe Hausa. Yanzu yaran mu Hausa ba su iya ba. Yaro yana magana a gida bai iya magana ba, wai shi Bahaushe. A makarantar an nuna yarensa bai da amfani, ba Hausa, ba Fulatanci, babu Larabci kan dama Allah ya ji kansa, sun yaƙe shi, sun kore shi. Ba mu da kishi. Kuma kowace ƙasa ya kamata ta mai da hankali akan yarenta. Yau Hausa ta zama banza, ba ta da kima a wajen mutane, ba su iya rubutun Hausa ba. Yaro za ga ya iya Turanci tar tar tar, amma wallahi ka bashi magana jari, Iliya ɗan mai ƙarfi, Ruwan Bagaja, wallahi bai iya karantawa ba. Yaro ba zai iya karanta abu da Hausa ba saboda ba a koya masa Hausa ba, an nuna musu kyamar Hausa. Kuna kwance ana yaƙar yarenku da iyayenku suka haife ku, kuna bacci. Yau za ka je ka sayo mota, ka sayo inji, a jikin kwalin sai ga yaren Japan. Me bambancin Japan da Hausa? Har yanzu masu bokonmu da iliminmu su waye su kawo mutane ya za a ci gaba a rayuwa ba. Muna baya, an danne mu, ana neman a mai da mu ba mu isa ba, mu zama komai ba. Kuma da yaren da muka ce za mu yi, an ƙi a sauƙaƙa shi. Mugunta a cikin zukatan wasu malaman bai da kyau. Wani buri yake a ce ya kada wani. Ka riƙe ɗalibi shekara 7 baka sake shi ba yana master digiri. Ka riƙe ɗalibi yana doctor digiri, wai ana tsoron ka shekara 10, kuma ba wanda zai maka magana saboda professor ne kai ko doctor ne kai. Ka ji tsoron Allah. A baka aikin ɗalibi ka yi, ka duba, ka zaunar da shi. Kowa ya tafi yana neman abinci, ka riƙe shi, wataƙila ba ɗan garin ba ne. Wai kai kayi boko, wai kai mai ilimi ne, ba ka da kishin ƙasarka. Ya kamata a ce a shekara kaza ka da doktoci da yawa. Ya kamata a shekara kaza ka da masu masters da yawa. Ya kamata a makarantar ku kun yi graduating masu digiri da yawa. Kuna nan kuna mugunta wa 'yan uwanku, can kuma suna can jarabawar masu daina rubuta musu suke suna ba su. Da kuma shi za su zo su yaƙe ku. Kuna ganin su a ma'aikatunku yanzu ana ta istibdal, canjawa, a kore ka a kawo wani ba kai ba. Idan maganar fita ƙasar waje ne, wallahi al'azimu kar ku bincika. Ɗan Najeriya, ɗan arewa bai ma san falala, bai ma san tagomashin da ake da shi na scholarship na fita karatu ƙasashen waje ba. Wallahi malam babu. In ka fita ƙasashen waje nan duk yan kudu ne zaka tarar ana ba da scholarship. Akwai wanda ake samu a ƙasa ana bayarwa, yaran mu duk ba sani ba. In ka je layin inda ake attestation na takardu, duk babu yaran mu a ciki. Suna gida, suna daba, suna satan waya, suna ƙwace, suna tumasanci a siyasa, suna roƙo. Don Allah mu taimaka waɗannan matasa, don Allah. Ci baya ya mana yawa, ƙasƙancin ya yi yawa, raunin ya isa, ana ƙere-ƙere ba ma yi. Duniya ta tafi an yi nisa, amma yau wutar lantarki ta gagare mu, ruwan sha ba mu da shi, zaman lafiya babu. Duk wani rukuni da zai taimaki ɗan adam ya ci gaba a ƙasarsa, an don ƙofar da mu, an kashe mu. Manyanmu ba abin da yake gabansu, wasunsu me za su tara? Ka tara kuɗi, ka siya gida a Ingila, ka siya a Amerika, ka siya a London, ka siya ka duk ka tara, amma ga hawan jini yana damun ka baka gane ba, ga ciwon kafa ya ishe ka, ga ciwon zuciya. Kana tara kuɗi, ka yi kai kamfanoni da zaka taimaki yan uwanka, kana sata. Talaka kuma ya ƙi ya waye. Talaka bai waye ba. Waye babba yau a wajen mu? Ɓarawo, wanda ya saci kuɗi, ya saci kuɗi, ya yi zalunci, ya yi cuta.
Shi ake bi da mota ana gaishe shi, ana raka shi, shi ne babba. Waye kaskantacce? Wanda bayi da shi. Waye mai gaskiya a cikinmu? Azzalimi, mai ƙarfi, mai babakere, mugu, shi muke ba shi girma. Kuma in ma siyasa ne, shi zai zo ya shiga kuma shi zai ci. Kuna ganin kama kar yadda ake mana. Yaranmu ba ilimi, masu ƙoƙarin an dankwafar da su, masu basirar an kashe basirar. Talauci ya hana mutane motsi, cututtuka sun kashe mu, asibitocinmu duka ba magani, amma mun ƙi mu haɗa kai mu gyara. Ya za mu gyara ƙasarmu? Ƙananan ƙasashe da suke gefenmu, suke kusa da mu, wallahi sun fi mu. Muna gadaran mu Najeriya akwai ruwa, akwai wuta, akwai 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 akwai, amma sun fi mu more rayuwa. Malam, abinci fa ya gagara ɗan Najeriya. Tuwo, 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 babu, babu tuwo. Abin da zai sa a bakin yunwa. Mutum nawa ne ya fi ƙarfin gidan shi? Wa yake cin abin da ya ga dama a cikin ku? Wa ya isa ya rayu da abubuwan more rayuwa in ba ɗan wane da wane ba? Ga ƙasar noma, ga kifi muna da shi na banza a cikin ruwa, gashi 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 gashi, amma mun ƙi mu haɗa kai. A siyasar an raina mana hankali, an mana wasan ƙwallo, an yi amfani da mu, an danne mu, ana kuma kan danne mu, an mai da mu wawaye, an mai da mu marasa basira, kuma muna kallo, kuma mun ƙi mu yi magana, kuma mun ƙi mu gane. Har yanzu ba mu haɗu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan nake kira ga malamai, ku karantar da 'ya'yanku a jami'o'i, a makarantu, don su zama wasu. Kai burin cewa kana yin lecturing ko kana koya yaro a sakandare don yayi maza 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 ya je ya riƙe wacce kujeran da suka riƙe mana. To yanzu ba wannan ne damuwar ba. Kun san bala'in da yake tunkarar mu? Ku je ku tambayi principaloli, jam'in principal na makarantun mata, su gaya muku bala'in da yake tunkarar su. Wallahi malamai sun yi ta wa'azi akan wani shiri da tsari da ake so a kawo wa 'ya'yanmu 'yan mata 'yan shekara kaza. An yi ta yi, an yi ta faɗa, an yi ta waye, an yi barazana, an yi menene. To yanzu ana nan ana bin su a hankali a makarantu. Allah amana, Allah ka shaida. Duk wata malama, duk wani malami da ya bari aka zo da wani tsari da zai lalata mana addini, a kira yarinya a koya mata, kin san yadda ake tabawa a jiki ki ji sha'awa? A koya mata kin taba saduwa da namiji, kin ji daɗin kwanciya da namiji, yarinya budurwa ya shekara 12, 13, 14. A nuna mata tana da yanci, tafi ubanta, tafi uwarta, in an mata kaza ta ce kaza. Abinda muke ta faɗa muke cewa kar ai kar ai. Yanzu akwai wakilai suna nan suna yawo. Ina faɗin wannan saboda manyanmu da shugabanninmu ku sa a yi muku bincike. Kuma kun sani tunda kun karɓo kuɗin turawa kun ce za ku yi, in kuna da wayo ku karɓi kuɗin, ku karɓi tsarin, tunda ba za ku iya cewa ba za ku yi ba, kuna tsoro, sai ku musuluntar da tsarin. Haka wasu jihohi suka yi, Allah saka musu alkhairi, suka ce a kawo kuɗin, a kawo tsarin, sun karɓa. Suka nemo masana suka ce a zo a zauna, guri kaza kar a koya yara, guri kaza a koya yara, guri kaza, ku musuluntar da tsarin, ba ku da wayo. Haka ake yi a wasu ƙasashe na Larabawa. In aka ba su tsarin da ba za su iya korewa ba saboda turawa sun fi ƙarfin mu, ko ku karɓa, ku ci kuɗin, sai ku musuluntar da tsarin. Amma ku karɓo ku cinye kuɗin ba ku ba wa talakawa ba, kuma ku zo ku rusa addinin ku da kanku, yukhribuna buyutahum bi aidihim. Dan malamin makarantar da aka yi amfani da shi wajen lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane, billahi azimu, wallahi sai ka shiga wuta. Kuma duk wata principal ko malamar makaranta da ta zuba ido aka yi wannan abu, wallahi wallahi sai Allah ya kama ki. Principal ɗinki na mai wata nawa, shekara nawa, akwai kwanciyar kabari. Abinda annabi ya zo ya gini a kai, ku karɓi kuɗi, ku karɓi wani abu don ku zo ku lalata ɗabi'a ku da tarbiyyar ku. Yanzu kai ka isa ka tafi da al'adar Hausa Kano Jakara ka kai Amerika ko ɗan Ingila, ka ce sai an koya mai a makarantar shi saboda baka da wayo? Kai ka isa ka ɗebi al'adunmu na Hausa Fulani ka je ƙasar Turawa ka je ka ce za ka koya musu? Kai ka isa ka ɗauki addinin ka ce sai sun koya? Amma mu saboda talauci ya mana yawa, San duniya ya mana yawa, rashin kishin kanmu ya mana yawa, sai a ɗauko mana tsarin da bai dace da mu ba, bai dace da al'ummar mu ba, bai dace kaza, bai dace kaza ba, sai a zo a ɗora mu a kai, shikenan sai mu karɓa, sai mu zo muna kashe 'ya'yanmu, muna halakar da su. A wayi gari shikenan mun tara 'yan iska a cikin gidajenmu, a hana mata zaman aure, a hana su biyayya, a koya musu shaidanci da shakiyanci da barna da fasadi. Malaman makaranta, ku kula, idan ba a zo maka ba, ka kula duk bakon da ya zo maka me ya zo da shi, buɗe mana mu gani. Sai ku yi siyasa, ya za ku kare al'ummarku? Waɗannan 'ya'yan mata da ake tura muku gandan gandan, wallahi amana ce a hannunku, kuma su ne iyayen al'umma da za su zo nan gaba shekaru masu zuwa. Wannan yara 'yan mata da kuke gani su ne al'umman nan gaba. Ku bari a lalata su, ku lalata al'umma, ku lalata future ɗinku, ku lalata mustaqbal ɗinku. Ko yadda zina, ko yadda mace ta nemi 'yar uwarta mace, wallahi yana kan shugabanni, ku ji tsoron Allah. Duk wanda yake shugaba ne, ga saƙon Allah a kanku. Duk wanda yake ɗaukan nauyin wani, yana kula da wani ɓangare da aka bashi, ya sani cewa Allah ya wajabta masa mu yi masa biyayya, mu yi masa da'a a matsayinmu na mabiya. To shi kuma Allah ya wajabta masa ya kula da adalci a tsakanin waɗanda yake kewata. Kuma shugabanci nauyi ne, shugabanci tashin hankali ne, bala'i ne, masifa ne, sai wanda ya bi shi akan daidai. Nan duniya za su yi maka jiniya, za su girmama ka, kana da kana da kana da kana ganin kai ne wane. A lahira kuma za ka zama ƙasƙantacce, takalmi ma sai ya fi ka daraja, saboda ka ci amana, an baka dama, ka yi amfani da jinin talakawa, ka yi amfani da matsayin da Allah ya baka, ka gayyato tsiya, kana ganin barna, ka yi ka gyara saboda tsoro ko saboda buƙatar wani abu na duniya da za a baka. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wannan siyasar da kake lokaci ne, na rantse da Allah sai ka zo hawan jini ya zaunar da kai a ƙofar gida kana riƙe jarida, mutuwar ta ƙi zuwa kuma a ƙi zuwa gaishe ka. Ciwon kafa ya kar ka, ana tura ka da keke, ka rasa ɗa namiji cikin 'ya'yanka da zai koya, zai tura kai ka masallacin juma'a. Wallahi ga sunan muna gani a aikace. Ku aikata alheri bayan ku ta yi kyau. Shugaban ƙwarai shine mai kishin al'ummarsa da jama'arsa. Wani shugaban wata ƙasa ya gaya mini, da ni da shi muke magana, ya ce malam na je Turai, suka ce ga tsari za mu baka da dalolin kuɗi, abinda muke so ka kai mana tsarin namiji ya auri namiji, ku ba da dama namiji ya auri namiji. Sai ce ina, ya ce in na karɓi wannan tsarin na je da jifa mutane na za su dawo da ni. Ya ce ni shugabanci nake, siyasa nake, ba zan iya kawo musu abin da ya saba al'adarsu da addininsu ba. Ku ban kuɗin in taimake su a ruwa, in taimake su a ilimi, in taimake su a makaranta, in taimake su a talaucin da yake damun su. Ƙasarmu tana cikin matsi, tana cikin kaza, amma wannan tsarin ba zan iya kai shi ba. Ya ce suka buga, suka buga, suka buga, ya ce wallahi bai zai iya ba. Daga nan har can ƙasar ya je. Ni da shi muke magana, mutumin kirki, ɗan arziki, shugaban ƙwarai. Me zai same ka? Amma ka rufe ido, ka rattafa hannu akan abin da zai zama bala'i wa al'ummarka. Abubuwan ba su da daɗi, malamai bakin su ba yadda za su yi, ana cikin masifa, ana cikin bala'i. Da haka shugaba, ku sani Allah ya ɗora muku, ya ku shugabanni, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗayan ku mai kiwo ne, kuma sai an tambaye shi akan kiwonsa. Ina tunatar da ku faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Bukhari, ma min abdin, babu wani bawa yasrihi Allahu ra'iyya, Allah zai bashi kiwo, ya mutu yau ya mutu, ranar da zai mutu wa huwa ghashun li ra'iyati, yayi algushi, ya cuci al'ummarsa, ya ci amanar al'ummarsa, ya shiga hakkin al'ummarsa, bai yi wa al'ummarsa abin da ya kamata ba. Manzon Allah ya ce illa harrama Allahu alaihi aljanna, yana ganin aljanna an haramta masa, wallahi bai zai shiga ba. Me ya hana masa? Li'annahu ghasha ra'iyata, saboda yayi algushi, algus, kin yin abu daidai, ya yaudare su, ya hayince su, ya tara kuɗi, ya tara mulki, ya tara ƙarfi, ya karya wanda ya ga dama, ya ci mutuncin wanda ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, ya wulaƙanta wanda ya ga dama, ya sa a bata sunan wanda ya ga dama, saboda wannan mulkin na 'yan shekaru. Wallahi Manzon Allah ya ce in ya mutu sai an haramta masa aljanna. A wata riwayar ta Muslim, ma min amirin yali umural muslimin, babu wani shugaba da zai ɗauki lamarin al'amarin musulmi sannan bai yi ƙoƙari ba, in ji manzon Allah, bai yi musu nasiha ba, in ji manzon Allah, bai sauƙaƙa musu ba, in ji manzon Allah, illa lam yadkhul ma'ahum aljanna, face wallahi bai zai shiga aljanna tare da su ba. Ya ku shugabanni, kar ku zama masu kuntatawa. Kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi. An ce ba a so, kun ce sai kun yi. An ce kar ku sa hannu, kun ce sai kun sa hannu. Talaka ya yi kuka, kun ki ku ji kukansa. Ya ce bai yadda ba, ai ƙasarsa ce za a gina. Tunda yanzu bai fahimta ba, a bari nan gaba sai ya fahimta. Amma kun ce sai kun yi. A lokacin da yake cikin yunwa, a lokacin da yake bai da hanyar tafiya, kana cikin gudu 200, 150, za ka faɗa wata rijiya a tsakiyar hanya, tayar ka ta buga, motar ka ta yi sama, ta yi kulikulin rakiya ko kubura, ta faɗo ka mutu. Me ya jawo? Wani ne aka ba shi kuɗin hanyar ya gyara, bai gyara ba. Ba mu da, ba mu da. Yanzu Najeriya fa jirgin sama guda ɗaya fa na Najeriya guda ɗaya na arziki da zai yawo a duniya a ce wannan na Najeriya ne yana haya ko na babu. Sai na wasu kuɗi. Asibitocinmu kullum airport ɗinmu na Abuja da na Kano da na Lagos su ne manya-manyan airport da aka fita shi. Na rantse da Allah, ku je ku tambayi ma'aikata, mafi yawan fasinjojin da suke fita ba 'yan kasuwa ba ne, marasa lafiya ne masu neman lafiya a asibitoci. Ko asibitin kwanciya fa mu da shi, akwai ciwon da in ya kama ka wallahi a garin ku sai dai ka mutu. Akwai test ɗin da watakila duk arewa babu injin test ɗin sai a Abuja kawai. Akwai gwajin da za a zo a ce maka babu shi sai a Lagos. In ka je kuma sai a baka bukin ɗin shekara guda za ka jira. Ina shugabanninmu? Mutum da kansa ya tashi ya tafi wata ƙasa, ƙaramar ƙasa, yana neman lafiya. Wurin da na rantse da Allah bai kai rabin rabin gidansa ba, da ƙwararrun likitoci da injina na aiki, amma mu babu kayan aikin. Ga likitocin muna da su daidai gwargwado, amma babu kayan aikin. Basirar tasu ta mutu saboda ba su da kayan aiki, ba assistance, babu taimako, babu, babu, babu. Yanzu ta kai ga baƙi suke zuwa suke samun wurare suna buɗe mana manyan asibitoci, su zuba mana kuɗi da dala ake biyan su. Ɗan Indiya zo ya buɗe maka asibiti ya sa kuɗi sai yanda ya ga dama a ƙasarka, a garinka. Kana da 'yan bokon, kana da shugabannin, kana da kuɗin yi, ba za ka iya yi ba. Ya ku shugabanni, ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma man waliya min ummati amra ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani lamari na al'umma ta ya tsananta musu, ya Ubangiji ka tsananta masa. Addu'ar manzon Allah ne. Dan Allah muna cikin tsanani ko ba ma ciki? Dan Allah bai ishe ku wa'azi ba? Duk wanda ya tsananta wa mutane, annabi ya ce Allah ka tsananta masa. Yanzu ba ku jin tsoron wannan addu'ar? Yanzu da ku za a haɗa kai a yi abin da za a cutar da talaka, a danne masa haƙƙi, a zalunce shi. Talakan da ya zo ya jefa maka ƙuri'a, talakan da ka zo ƙauyensa ka roƙe shi, talakan da ka zo masallacinsa ka masa rantsuwa ka ce kai ne, ka ce masa wallahi za ka yi, ka ƙi ka bashi ruwa, ka ƙi ka bashi wuta, ka ƙi ka bashi tsaro, ka ƙi ka gyara mai makarantar karatu, ka ƙi, ka ƙi, ka ƙi, ka ƙi. Da abubuwan ci gaba da ake gayyatowa a kawo na alheri ba za a kawo ba sai sharri. Ku sani ya ku shugabanni, akwai hakkokin mutane a kanku. Ku sauƙaƙa musu, ku yassare musu, ku tausaya musu, ku yi ikhlasi, ku kawar musu da duk abin da zai cutar da su. Ba za a iya irga maka iya ɗan adam ɗin da kullum ake kashewa ba. Malam, an dasa mutane a daji ba su da aiki, kullum sai kashe mutane. Dan ta'adda a Najeriya ya sanarwa ya ce ran kaza zai fito wuri kaza zai zo ya operation, in wallahi ya fito ya yi lafiya lau. Ya ɗaga bindigar da watakila sojanka shekararsa 20 yana soja bai taɓa ganin ta ba. Daga ina aka kawo ta? Sun hana mutane sakat a daji, sun hana mutane sakat a hanya, kuma sun fito sun yi bayani, sun ce gashi gashi gashi, an kasa gyarawa. Kasuwa babu, hanyar tafiya sayan kaya babu. Duk wanda yake zuwa daga Kamaru ya shigo Najeriya ta Maiduguri bai isa ba yanzu, wallahi an daina. A iya Maiduguri kawai akwai daji ya fi kilomita 400. Daji ne da rani da damana mai ruwa, ko taki ba za ka zuba ba. Duk abin da ka shuka masana suka ce zai yi, amma wallahi yanzu ba isa a noma ba.
Sai da soja da ɗan sanda za a raka ka ka wuce gurin. Akwai wurin da in ka wuce 10n dare sai dai ka ji harbi kawai a arewa. Akwai ƙauyukan da hanyoyin sun mutu ba sa biyuwa, sai awaki ke bi, awakin ma sai sun shirya. Da haka za mu ci gaba? Ƙasar da ta kasa bawa kanta zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa. To wannan ita ce damuwar mu, kuma shine abin da muke kira ga al'umma su zama wayayyu. Matasa, ku tashi, ku ne kuke da sauran shekaru. Matasa, ku farka, ku ne kuke da sauran lokaci. Wancan dattijon mai shekara 70, 40, 80, 90, 60 ya gangara. Matasa, ku ne za ku fi kowa wahala a Najeriya. Ku ne kuke da ɗan sauran shekaru. Ku farka, ku waye, ku haɗa kanku, ku yi abin da zai taimaki ƙasarku da ɓangarenku da al'ummarku. Ku yi ilimi, ku gane siyasar, ku shige ta, a yi da ku, ku yi haƙuri, ku lallaɓa, nan gaba ku ne. Amma in suka bar ku da shan wiwi, suka bar ku da shan ƙwaya, suka bar ku da dabar siyasa, suka mai da ku barayi, suka ba ku bindigogi, kuka shiga ƙauyuka da daji kuna kashe 'yan uwanku, kun yi asara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.